Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yawwa, kamar yau yanda kuke gani, muna analysis ne akan BTC USD kamar yanda kuke gani. Kuma duk da market ta samu ɗan rikici a baya, amma yanzu alhamdulillah an samu movement masu kyau. Kamar yadda kuka gani, mun yi sketching out everything. Za mu muku bayanin me ya faru, yaya duk abubuwan nan aka yi su. Yanzu kamar farawa daga nan wajajen, wannan resistance ne ya koma support kamar yadda kuke gani. It was resistance level, but due to an samu nan wajajen, an samu nan wajajen, kuma ya koma abin da muke cewa support level. So me ya faru a nan wajajen? Market ɗin ta taho, ta taho, ta sauko, ta sauko, ta sauko, nan double bottom aka samu, sai aka samu exhaustion na candle, ya yi exhausting. So yana pushing market ɗin suke bullish market take pushing market sama. Daga ƙarshe dai bata fita ba, sai bullish market ta ci gaba. So in the next candle shi ma aka samu buyers suka yi pushing ta yi sama, amma still sellers suka danno market ɗin ta yo ƙasa har sai da ta zo nan level ɗin. So market ɗin nan trend ne take respecting kamar yadda kuka gani a nan wajajen. Aka samu break out a nan, nan ma aka samu ta yi breaking, market ɗin ta canja, daga nan kuma ma ta ƙara tasowa ta taho nan. So since from there aka samu consolidation kamar yadda kuke gani. Daga nan aka samu double bottom, bearish double bottom aka samu. Daga nan sai ta canja direction, ta tafi bullish. So da wannan bullish ɗin ya faru kuma, sai market ɗin ta cigaba da consolidation based on abin da ya faru a nan baya kenan in kuka duba. So daga nan kuma aka samu long bearish candle da ya zo ya yi breaking wannan level ɗin, aka samu fake break out. So wannan fake break out ɗin kuma shi ya yi leading market ta tafi. Me yasa nan wajajen ya tashi? Dalilin da yasa, kun ga candle ɗin har sai da ya zo nan as bearish candle, ya yi respecting wannan, ya zo ya yi making wannan tukunna, ya zo har nan wajajen. So daga nan ne buyers suka yi pushing market ɗin sai da ta taho ta yo sama. Since from there market ɗin ta fara tashi, aka zo aka samu wannan three black soldiers ya yi forming, aka zo shi ma sama. Still movement ɗin duk kaɗan kaɗan ake samu, but as far as ka samu entry ka, za ka samu. Yanzu for example, let's figure out entries. Yanzu kamar kun ga nan wajajen entry ne mai kyau zuwa nan, ta ƙara forming wani a nan, shi ma entry ne mai kyau. In ka shiga a nan za ka samu alheri. Nan ma entry ne zuwa nan wajajen ka fita. So nan ne kuma market ɗin ta yi consolidating, aka samu ranging market tukunna, aka samu one bearish candle ya yo ƙasa. So kun ga nan ma entry ne mai kyau. In ka shiga daga nan za ta tafi da kai. In ka ji tsoro a nan wajajen, yanzu for example inda bearish candle ɗin nan har sai da yayi breaking zone ɗin nan, kamar entry ɗinmu wanda for example da a ce sama ta yi sosai ma za ka iya sa break even a wajen. So but due to ba ta yi hakan ba, ta zo ta canja direction, ta kuma koma sama, ta je sai da ta zo ta taɓa wannan resistance level ɗin. To yanzu bayan nan shi ma aka samu consolidation for couple of hours haka. Wannan zai iya taking ma kamar one day ne wannan wajen da na yi marking. Ina tunanin since January 31 har zuwa kwana 2 ma ta yi zuwa 3, tunda kun ga har sai da aka kawo 2nd February, har sai da aka kawo 2nd February. So in kuka duba kuka gani daga nan market ɗin, kamar yadda kuka gani, nan ma level ne mai kyau, tunda kun ga ta yi respecting level ɗin kamar yadda kuke gani. Entry ne shi ma in kuka shiga zuwa nan wajajen, shi ma market ɗin bata zo ba kuma ta dawo ƙasa. So yanzu Ina muke expecting market za ta tafi daga nan bayan wannan abubuwan da ta yi forming? So we be expecting the market to go up due to me? Due to yanzu, for example, kun ga nan wani candle ne aka samu, wani trend ne aka samu daga nan wajajen, daga nan kun ga na zana wannan break out aka samu, break out aka samu a nan, fake break out. So wannan fake break out ɗin ya yi forming, kun gani trend ne mai kyau. Kun gani ta yi hitting nan wajajen kamar za ta ci gaba da ƙasa, ta dawo again, ta zo ta yi ƙara fasa shi, ta yo ƙasa. Daga nan kuma ta zo nan kuma sai ta yi respecting level ɗin. So yanzu where the market is going bayan wannan consolidation ɗin da aka samu? Ina son ku fahimci wani abu: duk inda aka samu market consolidation, there will be a huge moment, akwai wani momentum da zai faru na buying ko na selling. So yanzu what are we expecting the market to, me muke expecting market ɗin za ta je yanzu? Yanzu duba da irin abubuwan da ya faru yanzu, kamar inda consolidation ɗin da aka samu, aka samu double bottom a nan wajajen, candle ne ya exhausting wannan candle ɗin, ya yi exhausting ya koma sama, da selling yake, ya yi buying, daga nan market ɗin ta sauko. To abin da yanzu muke sa ran shi BTC zai yi yanzu, muna expecting market daga nan wajajen ta yi sama. Nan kun ga wannan abin da na zana, kun gani wannan. So we are expecting the market to hit this zone, ta hitting wannan zone ɗin. Ina expecting market ɗin idan ta zo daga wannan inda take, wannan candle ɗin, sai ta zo nan wajajen, despite the fact that za a iya samun wani formation na candle ya na market ta ɗan yi consolidation a wajen nan still, amma sai ta yi breaking level ɗin nan, ko za a samu reversal na market, ko za a samu reversal na market. That is what we are expecting the market to do. So yanzu me muke gani zai faru after market ta je ta yi hitting shi wannan resistance level ɗin da ya koma support? So in dai market ɗin ta je can sama, za ta dawo. So in dai ta yi hitting nan ko ta yi breaking, aka samu wani fake break out, to za ta dawo ƙasa. In ta dawo ƙasa kuma, sai ta dawo har nan ƙasa, sai ta zo nan, wanda shi ma support level ne. Za mu yi marking wajen mu ga. Yawwa, ya market ɗin? Yawwa, yawwa, kun ga, kun gani, har sai market ɗin ta zo nan, wanda for example za mu sauko da shi. Yawwa, kamar nan. So yanzu za mu saka wa market ɗin ido mu ga me zai faru zuwa anjima, sai mu ga what will happen. Thank you very much for watching. I think we shall meet in the next video.